A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, Amurka ta yi sabon shugaba. An rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47 a wani biki da ya gudana a cikin ginin Majalisar Dokokin Ƙasar, saɓanin yi a waje saboda matsanancin sanyi. A ranar farko da kama aiki, shugaba Donald Trump ya sanya hannu a wasu takardun umarnin shugaban ƙasa, wato executive orders, inda ya warware wasu muhimman matakai 78 na gwamnatin Biden, ya kuma bullo da wasu matakai da suka shafi bakin haure da sauransu. Muna ɗauke da sharhi daga bakin masana. Sannan mun ji abin da wasu 'yan ƙasashen Afirka ke cewa a game da matakan da shugaba Donald Trump ɗin ya ɗauka a satinsa na farko a ofis. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan mako shiri ne na musamman a game da rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Sabon shugaban na Amurka ya sha rantsuwar kama aiki ne a ranar Litinin a wani biki da ya gudana a cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka a Washington DC. Wannan ne karo na farko cikin shekaru 40 da tsananin sanyi ke hana gudanar da bikin rantsar da shugaban Amurkan a wajen ginin majalisar. Dubban Amurkawa da sauran magoya bayan sabon shugaban ƙasar da suka zo birnin Washington DC domin halartar rantsar da shi sun taru a cikin ginin Capital One Arena, inda suka kalli yadda Trump ɗin ya sha rantsuwa ta talabijin saboda yadda sanyi ya hana a yi bikin a waje. Biki ya samu halartar manyan mutane daga ciki da wajen Amurka. Manyan attajiran Amurka da tsofaffin shugabannin ƙasa Amurka sun halarci bikin rantsarwar. Bari in haɗa ku da abokin aiki na Sarfilu Hashim, wanda ya zagaya ginin Majalisar Dokokin ta Amurka da kuma ɗakin taro na Capital One Arena domin jin yadda bikin ya kasance.
Kamar yadda kuka sani, wannan biki an yi shi ne ba kamar yadda aka saba ba saboda tsananin sanyi da muke fama da shi a nan birnin Washington DC, wanda hakan ya sa shugaban kasa Donald Trump ya umarci a ɗauki wannan biki a kai shi cikin zauren Rotunda na majalisar ginin majalisar Amurka, wanda a ciki aka rantsar da shugaba Donald Trump. Rantsar da shugaba Donald Trump, ya yi jawabi na karɓar mulki kamar yadda sauran shugabanni aka saba yi, wanda ya yi kira kuma ya maimaita wasu alƙawura da ya shayi lokacin yaƙin neman zaɓe.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Amurka na 47. Ya sha alwashin cika alkawarin yaƙin neman zaɓe, ya kuma yi kira da a koma sanin ya kamata, gami da daƙile kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba.
I will declare a national
Zan ayyana dokar ta ɓaci a kan iyakanmu ta kudanci. Za mu fara shirin mai da miliyoyin masu aikata laifuka zuwa wuraren da suka fito suka mamaye ƙasarmu.
Kamar yadda a cikin jawabinsa na farko na shekarar 2017, Trump ya koka da gazawar wanda ya gada. Ya yi alkawarin rage kasafin kuɗin tarayya tare da kawar da kariyar doka ga Amurkawa masu sauya jinsinsu.
As of today, it will henceforth be
Daga yanzu zai zama manufar gwamnatin Amurka cewa jinsi biyu kacal muke da su, namiji da mace.
male and female.
Trump ya hau karagar mulki ne a daidai lokacin da ake ci gaba da rikici a Ukraine da kuma tsagaita wuta a Gaza.
We will measure our success
Za mu auna nasararmu ba kawai ta yaƙin da muka yi nasara ba, amma da yaƙin da muka kawo ƙarshensa, kuma abu mafi mahimmanci, yaƙin ma da ba mu shiga ba.
Trump ya sake nanata aniyarsa ta ƙwato iko da mashigin ruwan Panama.
China is
Ƙasar China ce take gudanar da mashigin ruwan Panama, kuma ba mu ba ƙasar China ba, Panama muka ba, kuma za mu sake karɓo kayanmu.
America, America, God shed his grace on thee.
Dukkanin shugabannin da ke raye sun halarci bikin rantsar da Trump tare da manyan baƙi daga ƙasashen Argentina da China da kuma Italiya, da kuma hanshakan masu kuɗi da masu ba da tallafi na Trump, Jeff Bezos da Elon Musk da kuma Mark Zuckerberg.
An mayar da bikin zuwa cikin babban zauren taro na Rotunda da ke cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka saboda tsananin sanyi da ake fama da shi. Sai dai ba duka magoya bayan Trump ne suka iya kallon bikin daga babban filin wasa na Capital One Arena ba, wani filin wasa da ke kusa.
Freedom back in our country, safety back in our
Na ji takaici, amma ina tunanin kariya ita tafi muhimmanci, kuma akwai damuwa saboda sanyi.
Tun da farko a ranar Litinin, shugaba mai barin gado Joe Biden ya karɓi bakuncin Trump inda suka sha shayi a fadar White House, duk da munanan kalamai da mutanen biyu suka sha yi wa juna. Wannan biki na ɗaya daga cikin al'adun miƙa mulki, sai dai Trump bai shiga cikin komai ba yayin miƙa mulki ga Biden a shekarar 2021 ba. Trump ya yi gargaɗin ɗaukar fansa, kuma mintuna kafin ya bar ofis, Biden ya yi afuwa ga manyan jami'an gwamnatinsa da kuma danginsa. Biden ya kira Trump a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. Magoya bayan Trump sun mamaye ginin majalisa don murƙushe nasarar Biden na shekarar 2020. Trump ya alkawarin yin afuwa ga wasu da aka samu da laifi.
Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political
Ba za a sake amfani da ikon mulki don murƙushe abokan hamayyar siyasa ba.
Hakanan bisa al'ada, Trump da mataimakinsa JD Vance sun halarci wata liyafar cin abinci tare da mambobin majalisar. Yana shiga ofis ne tare da jam'iyyarsa ta Republican da ke da rinjaye a majalisar dattawa da wakilai. Na yi magana da wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron, wasu sun zo daga jihohi na nesa, wasu kuma sun zo daga jihohi na kusa. Waɗanda suka zo daga jihohin nesa, na yi musu tambayoyi cewar ya saka ji ta yi sanyi da suka samu cewar an maida wannan taron ba kamar yadda aka saba yi ba. Dukansu magana shine an dai rantsar da wanda suke so, wanda suka zo domin shi, kuma babban dalilin da sa suke goya masa baya shine abubuwan da ya tsaya ko kuma yaƙin neman zaɓe a kan shi.
I wanted to show my support.
Ina so in nuna goyon baya ga wannan shugaban ƙasa. Wannan jarumin wanda da suka ga sun kasa doke shi a zaɓe, suka riƙa kulla mishi sharri, sun yi ƙoƙarin kai shi kotu, sa'an nan sun yi ƙoƙarin kashe shi. Amma Allah ya tseratar da shi har ya lashe ƙuri'un musulmi a Michigan. Amma ni daga Wisconsin na zo don in nuna goyon bayana da kuma girmamawa.
Yeah, this is something, it was a
Wannan wani abu ne mai tarihi wanda mutum yake iya samun damar halarta sau ɗaya a rayuwar shi, wanda ba zan yi wasa da shi ba.
To kamar yadda ya yi alkawari kafin rantsar da shi, a ranarsa ta farko a matsayin shugaban ƙasa na 47, Donald Trump ya ɗauki manyan matakai masu yawa ta hanyar sa hannu akan wasu takardu na umarnin shugaban ƙasa, wato executive orders, a inda ya kawo ƙarshen wasu manufofin gwamnatin da ta gabata ta Joe Biden da kuma sanar da wasu matakai da za su sauya alƙiblar Amurkan. Shugaban ya fara sanya hannu a kan takardun ne a gaban magoya bayansa a ɗakin na Capital One Arena.
Umarni na farko da shugaba Trump ya rattaba wa hannu shine soke wasu manyan matakai 78 na gwamnatin Biden da suka hada da dokar umarnin shugaban ƙasa da yarjejeniyoyi da sauransu.
The next item, as you announced in your speech,
Abu na gaba, kamar yadda ka sanar a jawabinka, umarni ne da ya buƙaci ma'aikatan gwamnatin tarayya su koma zuwa aiki a ofis gaba ɗaya, saɓanin aiki daga gida ba tare da ɓata lokaci ba.
the second item, President Trump, is a regulatory freeze, as you announced in your speech, preventing bureaucrats from issuing any more regulations until we have full control of this, the government this
Abu na biyu, kamar yadda ka bayyana a cikin jawabinka, shine dakatar da duk wata hukuma ta gwamnatin tarayya daga bayar da sabbin sharuɗɗa sai zuwa lokacin da gwamnatinka ta san inda aka nufa.
The next item, sir, is a freeze.
Abu na gaba shine dakatar da ɗaukan aiki gaba ɗaya a ma'aikatun gwamnatin tarayya, in banda kawai a ɓangaren soji da wasu ma'aikatu da aka cire daga cikin matakin, har sai zuwa lokacin da gwamnatinka ta fahimci inda aka sa a gaba.
To batun aure tsakanin masu jinsi iri ɗaya da kawo ƙarshen ba da shaidar ɗan ƙasa ga jariran da iyayensu ba 'yan ƙasa ba, da kuma tasa ƙeyar baƙin haure, da kuma fitar da Amurka daga cikin wasu ƙungiyoyi da yarjejeniyoyi da ƙasa da ƙasa suna daga cikin matakan da Trump ya ɗauka a ranar farko. Shin yaya mutane a Afirka suka ji da hakan? Ga abin da wasu ke cewa.
To gaskiya rantsawansa da ababen da ya ce zai ɗauka da fansa, gaskiya abun ya yi kyau. Saboda ka ga maganan yan ludu ɗin nan, auren jinsi bai yiwu ba, bai da kyau.
Auren jinsi.
Da ya ce shi yanzu ya gana ma aure guda biyu kawai, menan yanayin namiji da mace ne ya gana mai, ba ruwan shi da wani magana auren jinsi. Wannan kasan ko a addinance ma bai kama bai da ma da kyau.
Ya kawo wani sabon doka a can Amurka. Idan mutum ya zo can da matansa ta aihu, ba zai zama 'yan American ba. Ni ma na goyi bayan wannan, domin abin da sansa na goyi bayan wannan, saboda manyanmu idan musu izina su zauna kasansu, su tada wannan kasan, su duba wannan kasan yadda kasan nan za ta tafi. Idan kasan ta yi kyau, to ina tsammani kowa ya ta aihuwa nan ba shaje Turai ba. Idan suka ɓata kasan nan ne, to lokacin suna gudu suna zuwa can suna cewa su 'yan America ne, ɗiyan su America ne. Amma inda kamar Trump kai faɗin nan, ni ma na goyi bayan maganarsa. Muna fata Allah sa zo muna alkhairi.
Bisa harkar yanayi, ya janye Amurka da ja bisa harkar COP. Kuma COP conference ce inda duka duniya take, manyan ƙasashe suke haɗuwa don su ɗauki matakai bisa abin da shahi yanayi, environment, kuma couche d'ozone da sauransu, wanda yau su ne adda manya-manyan kamfanuka wanda ke ɓata yanayi. Don kenan su ne kamata a ci sun ɗauki matakai domin su rage aiki da wannan kalanzir da sauransu wanda ke ɓata yanayi.
To, matakin da hukuma abin ga Amurka, shugaban kasa Amurka ya ce kamar zai fita cikin hukumar lafiyan nan, gaskiya na Allah, wannan matakin da muna roka Allah, muna rokan shi da ya duba dai ya janye wannan maganan nan, saboda in ya fita, suka fita cikin wannan halin na, gaskiya mu Afirka al'amarin na ya zama muna babban aiki, saboda mun san suna da kuɗi kuma suna taimako Afirka. Saboda taimakon su kuma na ko menene, Afirka na akwai masu kuɗi, amma taimakon su na talakawa su, mu talakawa da muke cikin Afirka muna da yawa, mun fi masu kuɗi. To shi da ya duba dai ya muna sassauci, ya so a duba a sasanta.
Dalilin bangon shi ya kawo yau gida aka huta, shi ya kawo kuma gida wani abu ma bai fin karfinsu. Iyaye kuma da ba su da shi, yaransu suka bi wannan hanya suka ta yau dalilin wannan iyaye sun samu yadda suke so. Shi sa ya yi hankuri saboda Allah da Annabi, ya dubi girman Allah, ya yi hankuri ya bar su ta bi bangon nan suna shiga.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla, da fatan dai kuna tare da mu. To yanzu haka ina tare da Sani Sufiyan, wani mai bibiyar harkokin siyasa da sharhi a nan Amurka wanda ke zaune a birnin New York. Barka da wannan lokaci, Malam Sani.
Barkamu da wannan lokaci, ina godiya da wannan dama.
To shin ya ka ga kamun ludayin Trump ɗin kawo yanzu?
A Trump ai in aka tsaya ka duba abubuwan da ya daga wannan rana, ko ma in ce kurin ranar farko da aka rantsar da shi, abubuwan da ya tun daga karɓarsa da Biden ya yi a nan White House har zuwa taron wajen da aka rantsar da shi, da zuwa speech ɗin da ya bayar, har da ya zo gida ya zo ya ba da wannan White House, ya zo na ya ba da wannan executive order ɗin, za ki ga abubuwan da ya gabaki ɗaya jimilla a ranar gabaki ɗaya, ina ji Biden gabaki ɗaya shekaru hudunsa bai yi ba. Kuma wannan inauguration speech ɗin da ya bayar, ina ganin an jima ba taɓa samun wani shugaba da ya ba da irin inauguration speech da yake ya haɗa kan mutane ya kuma kawo America wani sabon shafi a cikin years ɗinta na gaba.
In gani ya kuma kirawo wannan rana cewa ranar 'yanci ne, ranar liberation. Yawwa, ya kuma yi a ranar muke manta ba kuma bai kama minti 10 da yin wannan speech ɗin ba, ya yi godiya ta musamman ga blacks da kuma Hispanics. Ya ce in ba don cewa taimakonsa da suka yi ba su ma da wannan nasarar da aka yi ba ta samu ba. Kuma ya ce zai tsaya ya duba ya gani tukuru cewa irin bukatunsu an yi meeting ɗinsu. Kin gani? So kuma so far dai daga ran da ya hau zuwa yanzu, irin matakan da ya ɗauka na cewa irin zai secure ɗin border, ya riga ya tura irin national troop, ya sai zai haɗa da national troops za su yi working da agent da suke wancan wuraren borders ɗin su ga cewa sun tabbatar da wannan abubuwan. Ya kuma akwai wasu ƙungiya da ake kira Tren de Aragua ne, ya mai da su kamar irin terrorist group hakan nan na ɓangaren immigration kenan. Akwai Remain in Mexico policy, ya tabbatar da wannan, ya ce kuma za a ci gaba da gina wannan border ɗin. Yawwa, magana kuma economy, ya ce ya ba da executive order akan kamar da labarin ku ya faɗa ma wannan energy emergency policy, I mean wannan emergency abin nan akan energy. Akwai national energy, akwai energy national emergency, national energy policy, I mean emergency akan energy. Kuma ya fitar da America daga World Health Organization, ya kuma pulling out daga Paris Club. Ba manta ba dama 2015.
To ya kake ganin janyewa Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya da yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris zai shafi Afirka?
Inda zai shafi Afirka kenan cewa irin na san cewa definitely shi kanshi zai so ya yi wasu abubuwa da Afirka. Zai samu wasu hanyoyi daban kuma da ita American za ta yi review din relationship ɗinta da Afirka na wannan ɓangaren abubuwa da ya shafi lafiya. Dama muke manta kin in ban manta ba, yawancin abu ya shafi Afirka ma dama kafin wasu ƙasashe ma su fara taimakawa Afirka, a America ce take fara zuwa tukunna da taimakawa Afirka. To na san cewa duk da cewa shi ya yi magana ne akan cewa World Health Organization lokacin da COVID ya faru ba su tsaya sun yi bincike sosai ba akan lamarin COVID ba. Shi abin da ya sa ga cewa sun yi mismanagement na wajen handle ɗin COVID da ya sa ya fita daga cikin wannan World Health Organization. Amma maybe aka ɗan bashi time zuwa nan da kamar wata 3 na gwamnati ɗinsa, to maybe za su iya review ɗin policy ɗin daga cewa ko za su koma wurin. Kuma shi fitan shi dama na Paris Club dama, dama wani idea ne da yawanci ba kowa ne agree da wannan idea ɗin Paris Club ba. Kuma shi Trump yana daga cikin shugabannin ba su yarda da wannan agreement ɗin na Paris Club ba. Saboda haka kuma Paris Club ɗin sun kawo wasu irin dokoki ne da ina ganin suna sa irin kamar American companies na energy hakan nan.
To Malam Sani, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. To yanzu kuma bari mu duba yadda nasarar Trump ɗin a wannan karo mai cike da tarihi ta fara. Wakiliyar Muryar Amurka Tina Trinh na ɗauke da rahoton.
Donald Trump ya ce ya samu goyon baya na tarihi daga Amurkawa masu kaɗa kuri'a, shi ya sa aka sake zabensa wani wa'adin shugabanci.
I want to thank the American people for the extraordinary honor.
Ina so in gode wa jama'ar Amurka saboda gagarumar karramawa da suka yi mini yayin da suka zaɓe ni na zama shugaban ƙasa karo na 47 da kuma 45. Kuma ga kowane ɗan ƙasa, zan yi muku gwagwarmaya da iyalanku da kuma makomarku.
And to every citizen, I will fight for you and your family and your future.
A kowace rana ta duniya zan yi muku gwagwarmaya.
Every single day, I will be fighting for you with every breath in my body.
Iya bakin ƙarfina, ba zan huta ba har sai mun samar da Amurka mai ƙarfi, mai zaman lafiya da wadata, wacce iyayenmu da ku suka cancanci samu.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
Sake zama shugaban ƙasa da Donald Trump ya yi na nuna cewa shi wani mutum ne da baya haƙura da neman abin da ya sa a gaba.
I think what you see is
A ganina, mutum ne mai zurfin tunani da ƙwarin gwiwa kan abin da ya sa gaba.
Ross Buettner da Susan Craig 'yan jarida ne masu binciken ƙwaƙwaf na jaridar New York Times kuma mawallafan littafin Lucky Loser, waɗanda suka bayyana yadda Trump ya zama hamshakin mai kuɗi da ƙoƙarin kansa.
he has not.
Tun a farkon shekarun 1980 bai cika amincewa da mutane da ke da ƙwarewa a ko da wane fanni ne ba, a kodayaushe yana watsi da ra'ayoyi ko shawarwarinsu.
An rubuta sunan Trump da manyan haruffa masu launin zinari a gine-ginensa.
He was worth
Darajar dukiya da kaddarori da ya mallaka miliyan 200 ne a lokacin da jaridar New York Times ta yi hira da shi. Amma shekaru 10 bayan haka, a lokacin da ya yi hira da shirin 60 Minutes, ya bayyana cewa darajar kadarorin ta ƙaru zuwa dala biliyan 1.
Amma duk da wannan nasarar, ya fuskanci matsaloli. Kamfanoninsa sun shigar da ƙorafin durƙushewa ga banki har sau shida.
Ladies and gentlemen, I am officially
Jama'a maza da mata, a hukumance ina bayyana cewa zan fito takarar shugaban ƙasar Amurka, kuma za mu sake maido da martabar ƙasarmu.
our country great again.
Gaba gadi ba tare da wani noke-noke ba wajen bayyana abin da ke ransa.
When Mexico sends its people, sending their best,
Idan Mexico ta turo 'yan ƙasarta, ba nagari take turowa ba, su ne ke kawo miyagun ƙwayoyi, suna shigo da manyan laifuka, masu fyaɗe.
they're bringing crime, they're raping.
Trump ya naɗa alƙalan kotun ƙoli guda uku waɗanda suka taimaka aka soke dokar da ta ba da 'yancin zubar da ciki a matakin tarayya.
Death toll now above 150,000.
A farkon shekarar 2020, annobar cutar COVID-19 ta zama babban ƙalubale ga Trump. Yayin da sama da Amurkawa miliyan 9 suka kamu da cutar kuma adadin waɗanda suka mutu ya haura 230,000. Masu kaɗa kuri'a a watan Nuwamban wannan shekarar sun zaɓi Joe Biden a matsayin shugaban ƙasa. Bayan da ya sauka daga mulki, Trump ya fuskanci tuhume-tuhume da yawa, ya kuma kasance tsohon shugaban ƙasa na farko da aka samu da laifi. Amma duk da haka, sai ma ya ƙara farin jini. Ya tsira daga yunƙurin kisa lokuta biyu a shekarar da ta wuce.
God has a plan for Trump, and he absolutely was spared for some purpose and reason, and hopefully it's to become the 47th president.
Allah na da wani shiri na musamman don Trump, kuma ya tsira ne saboda wani dalili ko don cimma wani abu. Siyasar Amurka dai bata ƙara zama daidai ba tun bayan da Donald Trump ya shigo fagen. Kuma ɗaya daga cikin marubutan littafin The Art of the Comeback ya dawo kan karagar mulki bayan da ya samu gagarumar nasara a tarihin Amurka.
To shi ma sabon mataimakin shugaban ƙasa a Amurkan JD Vance ya kasance ɗaya daga cikin mataimakan shugaban ƙasa a Amurka mafi ƙarancin shekaru a tarihi. Ga rahoton Caroline Presutti.
J.D. Vance kenan, mintuna kaɗan bayan an zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Amurka.
Bayan samun wannan gagarumar nasara a tarihin siyasar Amurka, za mu yi aiki wajen farfaɗo da tattalin arziki mafi girma a tarihi.
Ba a Jackson, Kentucky aka haifi Vance ba, amma yana kiran jihar a matsayin gida.
Lokacin da na nemi auren matata, na ce mata ina da bashin kuɗin makaranta na karatun lauya har dala 120,000 da wani filin makabarta a gabashin Kentucky.
Yana yawan zuwa nan tare da kakarsa Mamau. Tana yawan kawo shi wannan tsaunin don ya ga yadda ake rayuwa a nan, kuma da alama yana sha'awar irin rayuwar.
An haifi J.D. Vance a Middletown da ke jihar Ohio, kuma ya girma a hannun kakarsa Mamau. Tana da tsauri. J.D. Hamil lokacin yana amfani da sunan mijin babarsa. Ya lashe zaɓensa na farko a matsayin mataimakin shugaban ajinsu a makarantar sakandare da ke Middletown. J.D. Vance ya yi aikin soja, sannan ya kammala digirinsa na farko a jami'ar Ohio State. Daga nan kuma sai ya tafi jami'ar Yale, inda ya haɗu da matarsa Usha Chilukuri. Vance ya zama sananne a shekarar 2016 bayan da wani shirin fim ɗinsa mai suna Hillbilly Elegy ya yi fice. An yi fim ɗin ne akan rayuwar ma'aikata a Amurka.
You got to decide you want to be somebody or not.
Da goyon bayan tsohon shugaban Amurka Donald Trump, J.D. Vance aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar dattawa daga Ohio. Kuma bayan shekaru 2,
J.D. Vance to be the next Vice President of the United States.
Trump ya zaɓi Vance a matsayin abokin takararsa, amma sun fara ne da rashin jituwa saboda a baya Vance ya kira Trump da mara aminci kuma ya yi ikirarin cewa shi ba zai goyi bayan Trump ba. Amma yanzu a matsayin wanda aka zaɓa, manufofin Vance suna da alaƙa da Trump.
Ina tsammanin akwai matsaloli da aka samu a zaɓen 2020, shi yasa Donald Trump ya faɗi zaɓen.
Vance ya yi fice wajen adawa da China da gabashin Asiya. Yayin da yake amsa tambayar da aka yi masa akan rikicin Isra'ila da Hamas, Vance ya ce,
Kamala Harris ta ce ta damu matuƙa game da asarar rayukan fararen hula, amma duk da haka ta ƙi baiwa Isra'ila makaman da zai ba su damar rage asarar rayukan fararen hula.
Vance ya zama mataimakin shugaban ƙasa yana da shekaru 40, mafi ƙarancin shekaru a tarihin Amurka.
Yanzu kuma bari in sake koma ga bakon da muke tare da shi ta Skype, Sani Sufyan, mai sharhi kan al'amuran siyasa a nan Amurka wanda ke zaune a New York. Malam Sani, ta yaya Trump ɗin zai iya kawo zaman lafiya a duniya?
A can da Trump zai kawo zaman lafiya a duniya shine cewa ki duba ki gani, tun kafin ranar inauguration da ana kamar saura kwana 3 inauguration da aka samu wannan peace deal din tsakanin Hamas da Isra'ila, to wanda yake kuma aka kuma releasing din wannan hostage guda uku da suke magana a kai, kin gani. To kuma ya riga ya yi magana da Putin cewa irin yana so ya ga cewa an tsayar da wannan fada da yake Ukraine, saboda sai da zaman lafiya za a sami irin economic irin progress a nan America ma. Duk wannan economic agenda ɗin da yake so ya kawo a America, kuma an samu zaman lafiya a duniya ba, to zai za a samu wannan economic abin nan progression a duniya. To Trump na san cewa abubuwan da ya sa tun a yanzu ɗin nan zai sa a samu zaman lafiya. Dama su kuma mutanen duniya ma su suna so su zaman lafiya. Ɗaya daga cikin kuma abin ba da ya sa ma kuma za a samu zaman lafiyan shine cewa kamar yi ka duba tsakanin da na China akwai great understanding, saboda ma ya gayyaci shugaban ƙasar China zuwa wannan inauguration ɗin, amma sai turo mataimakinsa ya zo, kin gani ko. Ina ganin cewa shi mutum ne da bai son yaƙi, yawwa, kuma na san cewa zai sa mutane da suka ƙware a wajen foreign policy na cewa sun tabbatar cewa ba a samu wani yaƙi a duniya ba ko kuma wani tarzoma ba.
To ta yaya kake ganin matakan ƙara haraji kan kaya daga China da Canada da Mexico za su amfanar da Amurkan?
Kuma wuraren Dama shi maganarsa shine cewa irin ta da su amfani da America shine cewa waɗannan kamfanonukan da suke America ko suka koma irin su China ko wasu wuri hakan nan, to in suka zo suka buɗe kamfanonukan su a nan, to za ki ga cewa irin zai amfani America, za a samu kuɗi America, za a samu irin employment a nan America. Dama shi fatin ko kun fita daga can kun zo, dama yanzu kamar maganar China ba bai ma kawo maganar China ba tukuna, irin plan ɗin da yake na tariff akan China ba. Dama Mexico ne da Canada ya ce zai ƙara musu wannan 25% tariff akan kayayyakin su, yawwa. So ina ganin wannan zai taimaka irin American product, kin gane, da samu karɓuwa su ma a wajen America. Ina ganin ta yadda za a iya taimakawa American business kenan, yawwa. Irin abubuwa da ake sarrafa a nan cikin America za su samu karɓuwa, kin gane, yawwa. So su kuma wancan suna so suna iya dawo da kamfanonin su nan, kin gane. Ina ji duk shi that is fighting kenan America first, abin nan ne shi na shi America first tukunna.
To ana cewa 'yan Amerika su za su ji a jikinsu saboda ƙarin haraji ɗin, saboda in aka ƙara haraji kayayyaki su ma za su ƙara kuɗi. So kana ganin yaya wannan ƙarin harajin zai shafi ƙarin kuɗaɗen kayayyaki a nan Amurkan?
Kin san some of the executive orders da ya bayar shine cewa ya gaya wa duka wani federal agencies da ake tukuru tare kuma su ga cewa duk yadda za a yi a cutting ɗin cost na goods sun samu sun ci achieving wannan. Dama shi maganar da ya yi shine cewa yana so ya sa wannan national emergency akan energy. Ya ce cewa aka samu aka yi regulating ɗin duk wa'annan bureaucratic abubuwa da aka ɗora akan wannan ɓangaren energy, to zai affecting ɗin cost. Yawwa, shi dama main abin da ɗinsa shine akan energy, kin gane. Duk wa'annan abubuwan policies ɗin Biden administration, to duk ya ciccire wannan duk wasu abubuwa da suka kawo irin abubuwa su energy, kada a yi mining ne ko a yi refining ɗin oil ne da wasu abubuwa hakan nan. To sai yake.
To Malam Sani, muna godiya da kasancewa tare da mu, lokaci ya yi halinsa. To masu sauraron mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.